To fa ana wata sai ga wata. Yanzu-yanzun fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya saki wata sabuwar waƙa wadda ya ma shugaban 'yan ta'adda Bello Turji. Abin da zai baka mamaki shine ita dai wannan waƙa wadda mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya ma shugaban 'yan bindiga Bello Turji, wadda yake kiran da shi da Bello Turji ka gagari gwamnati, dole sai dai a sulhu. Abin da zai baka mamaki shine cikin wannan sati babban malamin addini Sheikh Yusuf Musa Asadus Sunnah ya tashi ya je har dajin Zamfara, inda ya je ya nemi shugaban 'yan bindiga Bello Turji domin a samu a sulhu da shi, ganin cewar yanzu irin wannan ɓanna da Bello Turji yake a ƙasar Najeriya ta riga ta yi yawa. Sannan kuma sojojin Najeriya sun yi duk yadda za su yi su kashe Bello Turji amma sun kasa. An tura 'yan banga, an tura 'yan sanda, amma an rasa yadda za a yi a yi maganin wannan ɗan ta'adda Bello Turji. To yana daga cikin sanadiyar da wannan babban malamin addini ya ga cewa lalle a biyo mishi ta hanyar sulhu, lalle shine kawai za a iya kawo wannan ƙarshen ta'addancin da wayannan 'yan bindiga suke yi. Amma idan har ta hanyar ƙarfi ne, to lalle fa shi wannan malamin addini yana ganin gaskiya ba za a iya kashe Bello Turji ba. Duk da dai wasu da dama suna ganin duk irin waɗannan abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan tamu Najeriya lalle sakakin gwamnati ne, inda a ce gwamnati ta tashi tsaye 100% a kan waɗannan 'yan ta'adda, lalle za a iya kawo ƙarshen su cikin sauƙi ba tare da an sha wahala ba. Idan ba ku manta ba, shi kanshi fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara a shekarun baya lalle Bello Turji ya sa an sace mahaifiyarsa inda tana cikin gida. Lalle 'yan bindigar nan suka zo suka fasa ta baya, suka ɗauke ta suka tafi da ita cikin dajin Katsina, wanda a wancan lokaci mutane da dama lalle sun fito a kafafen sada zumunta inda suke jin daɗi suna murna ganin cewar lalle Bello Turji ya sace mahaifiyar Rara. A wannan lokaci akwai masu addu'a cewar lalle Allah sa a kashe mahaifiyar mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, tunda kowa ya san mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara yana yawan fitowa a cikin ƙasar nan ce lalle an samu tsaro 100%. Duk da dai a lokacin da aka sace mahaifiyar mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara lalle cikin wannan mulkin Tinubu ne, kuma lalle ya sha fitowa ƙuru-ƙuru yana cewa lalle suna jin daɗin wannan mulki. To amma kuma da dama su talakawan ƙasar nan kowa san cewar ba za jin daɗin wannan mulki, domin yanzu idan ka shiga yankunan nan na Zamfara da yankin Katsina da kuma yankin Kaduna da yankin Neja da yankin jihar Kebbi, za ka ga da dama yanzu mutane wasu idan dare ba sa iya kwana a gidajensu sai dai su tafi gudun hijira wani guri su kwana da safe su dawo. Wasu kuma kwata-kwata sun haƙura da gidajensu na asali sun yi gudun hijira inda suka koma cikin gari wajen 'yan uwa da abokan arziki, a nan suke zaune. Wasu kuma za ka samu da dama sun hau manyan motoci irin na Dangote sun tafi Legas neman kuɗi, saboda ganin cewar yanzu ƙauyukan nasu ba su taɓa zaunuwa ba. Duk da dai kowa ya san shi mutumin ƙauye idan irin wannan lokacin yayi na damuna bai da wani abun alfahari wanda ya wuce ya tafi gona ya je ya noma. To amma yanzu fa noma kwata-kwata yana neman ya gagari mutanen ƙauye. Idan kuma aka ce yanzu an yi sakakin da cewar mutanen mu ƙauye 'yan bindigar nan suka hana su noma, to lallai fa za mu shiga matuƙar wahala a ƙasar nan, domin yanzu zai zama to ko da abincin da za mu ci sai dai wata ƙasa in ta noma ta kawo mana. To kaga tsadar rayuwa za ta ci gaba. Amma idan aka dage lalle waɗannan 'yan bindiga aka kawo ƙarshen su, ko dai ta ɓangaren yaƙi a samu a murƙushe su, ko kuma ta wannan ɓangaren sulhu da ake ganin ƙila zai iya yiwuwa a samu a kawo ƙarshen su, to lalle za mu samu sauƙi 100%. Domin dai kun ga shi kanshi tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari lokacin da ya zo zai karɓi wannan mulkin ƙasa, abin da ya fito da shi shine inda ya yi mutane alƙawura cewar lalle idan ya karɓi wannan mulkin ƙasan za a samu tsaro 100%. Kuma a wancan lokacin kafin ya karɓi mulkin Najeriya Abin da ya fi damun 'yan Najeriya shine dama matsala ce ta rashin tsaro. Kuma a wancan lokacin Shekau yana kai hare-hare inda yake kama mutane shi ma yana kashewa, amma mafi yawanci shi har-harensa bam ne ke jefawa, inda idan ya jefa bam zaka ga da mutanen gurin da dukiyar da ke gurin gaba ɗaya ne suke lalacewa. Sannan kuma shi mambobin Shekau suna da matuƙar wahalar kamawa saboda ba bama-bamai suke yawo. Shi ko na Shekau bindiga ce, inda ko da sun zo sun fara harbi da wannan bindiga za a iya samun su ma suna harbi ana harbi har a samu a kama wasu daga cikinsu. Amma ko shi ko na Shekau wani lokaci za ka ga mace da ta riga ta ɗauko bam za ta zo ta samu guri ta ajiye, ko kuma wannan bam ɗin yana jikinta za ta ɗana shi jama'a su ƙone. Abin da ke faruwa kenan, domin lokacin da Shekau ya tara hare-hare a ƙasar nan tamu, kowa lallai a lokacin nan ya ji tsoro, domin tashoshin motoci za ka ga idan za ka shiga lallai sai an bincike ka, an tabbatar baka da bam, sannan jakunkunan ka da ka zo da su za ka shiga mata su ma sai an bincike su. Idan za ka shiga kasuwa sayayya lalle sai an ma kyakkyawan bincike. A wancan lokaci taron ɗaurin aure da dama mutane suna jin tsoron zuwa, sannan ko mutuwa aka yi za ka ga ba a cika taruwa sosai ba saboda gudun yaran Shekau za su iya zuwa su kai mummunan hari. To dalilin haka a wancan lokaci ya talakawa suka rufe ido suka ce lalle sai sun zaɓi Buhari. A wannan lokaci shi kanshi mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya fito lokacin yana sabon mawaƙi ya dinga waƙoƙi cewar lalle a zaɓi Buhari 100%, lalle wannan ƙasa za ta gyaru. A ƙarshe talakawa suka rufe ido suka zaɓe shi, amma kuma bayan sun zaɓe shi sakamakon da ya biyo baya shine yana hawa mulkin nan baccin wata 6 daga nan sai kayayyaki suka fito suka ƙara tsada, inda a wannan lokaci kuma talakawa suka fito suka dinga kokawa cewar lalle wannan tsadan kaya ya riga ya yawa, ya hau ƙasar nan ne, mulkin ƙasar nan ne, domin cewar kayan nan da suke tsada za a samu sauƙi. To maimakon sauƙi kuma kayan sun fara tsada, inda a wannan lokaci shugaban ƙasa ya fito ya jawabi ya ce lallai talakawa sun kawo gaugawa, babu yadda za a yi, yan PDP sun karɓi ƙasar nan shekaru 16 suna aikata ɓarna, shi kuma zo lokaci ɗaya ya ce zai iya gyara wannan ɓarnan, lallai ba zai yiwu ba, dole a yi mishi uzuri a ganin da zuwa ƙarshen shekara 4. Haka aka ci gaba da yaudarar talakawa, ana ganin lallai wannan gyara mai yiwuwa ne, ashe ƙarya ce, gyaran nan fa ba zai taɓa yiwuwa ba. Har ya gama shekara wannan 4 lalle babu wani sauyi da aka samu, sai dai kaya inda suka ci gaba da tsada. Sannan kuma aka samu ƙara samun matsala ta rashin tsaro, inda da bamu da 'yan bindiga, daga wannan lokaci kuma su Bello Turji suka fito, nan ga rigimar Boko Haramun ana ta kama mutane ana kashewa, sannan kuma ga rigima wannan su Bello Turji su ma suna kama jama'a suna kashewa, sai rashin tsaro ya zama biyu. Duk da haka kuma amma talakawa ba su warke daga wannan tsadar kaya ba, kuma ya ƙara musu wani sabon alƙawari cewar fa lalle a zaɓe shi kashi na biyu, lalle da an zaɓe shi wannan kashi na biyu daga nan zuwa lokacin da zai shekara 8 zai iya gyaran can wannan ce an ɓata shekaru 16. Amma a ƙarshe har ya hau wannan mulkin ya gama shekaru 8 babu wani gyara da ya yi a ƙasar nan, wanda a ƙarshe ma talakawa suka zo suka dinga da sun sani ma lalle ba su zaɓe shi ba, domin a yanda lokacin aka nuna ana son Buhari 100% da a ce ya mutu bai mulkin Najeriya ba, to lalle ba a san irin abin da zai biyo ba a ƙasar nan. Tunda yanzu kamar yadda ya mutu nan a jihar Katsina, ni na tabbatar jama'a idan suka fara zuwa jihar Katsina sai an rasa inda za a ajiye su. To amma ku duba ku gani yanda ya mutu Buhari, yanda jama'an ƙasar nan suka fito suka dinga murna cewar lalle Allah ya raba su da annoba, kuma sun ji daɗin mutuwar shi ƙwarai. To amma abin da zai baka haushi, wayanda suka fito suka yi wannan murnan mafi yawanci dama zaka samu 'yan shi'a ne, kuma 'yan shi'a zaka ga kowa ya san irin barnar da aka yi musu a ƙasar nan, kuma har yanzu ma ana musu wannan barnan domin ba a daina ba. Domin ita dai dama ko da wani lokaci ita gwamnatin ƙasa idan ka ce kana ƙasar ta kuma ba za ka bi dokar ƙasa ba, to lallai za ka sha wahala matuƙa. Shi kuma babban malamin addini na shi'a shi ya ce lallai zai bi dokar Allah da dokar manzon Allah ne, kuma ya tabbatar wannan dokar ƙasa doka ce ta kafirci, kuma ita kanta dokar kafircin ma shugabannin ƙasar tamu Najeriya ba sa bin su 100%, inda ya ce su kansu da a ce ana bin su 100% to lallai ba za su fito suna kama talakawa suna kashe su ba ba tare da sun aikata laifin komai ba. Domin irin wannan kisa da ake kama 'yan shi'a ana yi, kowa ya san a tsarin doka ta'addanci ne, domin ko da ce shugaban ƙasa yana zargin su ko gwamna da cewa sun aikata laifi, sun aikata ba daidai ba, a doka da a ce ya kama wani ya sa sojoji ko 'yan sanda su kama shi harbe shi ba, a'a an ce ne ya kama ya kai kotu, ita kuma kotu ta tsaya ta bincike domin tabbatar idan mutum ya aikata laifi a yi mishi hukunci daidai da abin da ya aikata. Amma kuma kowa ya san mabiya Zakzaky kama su ake ana kashe su, sannan wasu kuma ana kama su a kai su kotun. Duk da dai an kai su kotun dama ba wai shari'a ake musu ta Allah ba, ta dokar ƙasar ma ba ya musu ake ba, a'a, ana musu shari'a ce ta shugaban ƙasa wanda ya ga dama ya ce a yi, ita ake musu. Domin a lokacin da aka kama Ibrahim Sheikh Zakzaky a cikin mulkin Buhari, Kiristoci sun fito sun yi kira a saki wannan malamin addini, yana da gaskiya. Sannan manyan-manyan malaman addini ɓangaren Izala, ɓangaren ɗariƙa, su ma duk sun fito sun yi kira a wannan lokaci, suka ce lallai a saki wannan malamin addini, lallai mutum ne mai gaskiya. Amma kuma Buhari ya kangare ya ƙi sake shi. A ƙarshe har sai da malamin nan ya kwashe kimanin shekaru 6 da wasu abubuwa a hannun gwamnati a tsare, sannan daga baya aka samu da ƙyar aka saki wannan malamin addini. Kuma bayan an sake shi daga nan kuma ya so ya fita ƙasashen waje domin a je a duba lafiyar wannan malamin addini, amma a wancan lokaci Muhammadu Buhari ya hana Zakzaky ya fita ƙasar waje. To a ƙarshe shi ya hana Zakzaky ya fita ƙasar waje, yanzu gashi Allah ya kashe shi yana cikin kabarinsa. Yanzu Zakzaky kaga yana da iko ba ƙasar waje ba, in akwai abin da ya fi ƙasar waje nisa ya fita je ya nemi lafiya domin akwai a jikinsa. Duk da dai ma yanzu malamin addinin lalle ya warke 100%, ya dawo kamar yadda yake da. Kuma yanzu duk mutanen da Buhari ya sa aka kashe yanzu yana hannun Allah, kuma zai amsa tambayoyi na kashe wayannan mutane da ya sa aka yi a zamanin mulkin sa. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wani tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share din bidiyon na, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A Dauda Kahutu Rarara, yau zan faɗa ma wata gaskiya wacce na fuskanci mutane suna jin tsoron gaya ma, ko kuma an rasa samun wani masoyinka da zai gaya ma wannan gaskiya din. Dauda Kahutu Rarara, ka tuna cewa kai musulmi ne, ka san cewa bayan rayuwa akwai mutuwa. Dauda Kahutu Rarara, mutanen da ke zagaye da kai, ka san dalilin da yasa suke zagaye da kai, domin kai dai ka san ba ilimi ba, ba kyau ba, babu wani dalili da zai sa jama'a su zagaye ka suna nuna ma ƙauna irin wannan, suna nuna ma biyayya da soyayya. Suna amfani da wata baiwa ce ko kuma wata dama da Allah ya baka ta harkar waƙoƙi, ta harkar wato zuga 'yan siyasa da sauransu ka samu abin duniya. Suna son ka ne saboda wannan dukiyan, kai ka san ba so ba ne na dan Allah. Hatta wasu daga cikin matan da ka aura sun so ka ne ba wai dan kasancewa ka kai Dauda Kahutu Rarara ba, a'a, sai dan mataki da kake na rayuwa. Wanda wallahi da Allah zai jarabce ka ko a yanke ma kafa da wani accident, ko wata kansa ta kama ka, ko ma'ana paralyze ta kama kai, kasance baka moruwa. A daina ganin dukiyar da ka tara, ina ƙaru ne yake? Wa zalika ala Allah yasir. Ya mutum ya wayi gari ya zama talaka na abinci ma sai ya gagare shi. Zaka ce ina 'yan siyasan da ka sani, ina manyan da ka sani. To yanzu wannan ƙasar tamu sai in za a more ka ne 'yan siyasa sukan iya ma wani abu na alkhairi ko su ɗau dukiya kuɗin al'umma su baka. Dauda Kahutu Rarara, wallahi inda ba kai ba ne a yau, inda kai ne a jiya, da ba za ka samu kulawa da ƙauna da zigawa da al'umma suke yi ma ba. Ka kalli hotonka a that time, ka kalli hotonka yanzu, kaga visible difference. To ya kamata ka sani ubangijin da ya mai da kai haka, to fa zai iya yin komai akan mutum. Dauda Kahutu Rarara, ba sai ka tsufa ne za ka mutu ba. Dauda Kahutu Rarara, yanzu idan ka wayi gari ka kwanta lafiya ƙalau ka tashi ka mutu, menene guda ɗaya wanda za a ɗauko a sa a social media a dinga tuna alkhairanka? Waƙa haramun ce. Allah ya ce wa shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun. Ba ma kai mai waƙan ba, duk wanda yake bin mawaƙi wawa ne. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cewa kiɗa muryan shedan ne, kuma shi kake ta'ammali da shi kake cin abinci, kake zuga mutane. Annabi ya ce mu watsa wa maroki ƙasa a fuska. Amma yanzu Dauda Kahutu Rarara, a ce haka za ka ci gaba da wannan waƙa, duk zunubin da ka samu da kuɗin haram, maimakon yanzu ƙofan Allah a buɗe take ka tubar wa Allah gabanin mutuwa ta zo ma, amma yanzu ma baka ɗau hanyar shirya ba. Yau wannan rayuwar da ake ciki ka samu damar da duk arewa a yanzu zan iya cewa babu wani mai irin sa'anninka ko mai irin harkokinku da ya samu irin wannan matsayin da ka samu. Yanzu Dauda Kahutu Rarara, me kake so ka samu a rayuwarka? Ka cike mata huɗu, ka samu karnukan da su dinga ma haushi suna ma fadanci, ka samu ɗaukaka, ka je duk ƙasar da kake so, ka samu irin kuɗin da kake so, ka samu irin matan da kake so, ka samu irin mabiyan da kake so, ka samu connection da manyan da kake so. What is else is on. Wallahi mai wayo shine wanda yake wa kansa ƙididdiga kuma yake tuna wato rayuwa bayan mutuwa.
Ka auna cewa fa rayuwar nan ba ta da tabbas. No condition is permanent. Duk wani wanda zai ziga ka cewa kai investing ɗin kaza, ai in kai dabara kaza ba za ka yi talauci ba, ko ka ba harkar waƙa kaza, Allah ya fi ƙarfin inda kuke tunani. Ina Ƙaruna, dukiyarsa ku kun san tarihin Ƙaruna kuwa? Allah mai iko ne, inna Allah ala kulli shay'in qadir, mai iko ne akan komai. Ba muna ma mummunan fata ba ne, amma kullum hannun da ya saba ƙirga riba to dinga tunanin faɗuwa. Dauda Kahutu Rarara, wallahi a yau ka mutu, a yau ka mutu, dan ba a dawo da mutum duniya, amma da sai ka ce tabbas wannan ni masoyinka ne kuma gaskiya na gaya ma. Yau ka duba illa matanka duka yanzu sun fara bayyana a social media sakamakon ka auri yar fim wacce ta ga cewa ba za ta iya daina bayyana a social media ba. Me yasa ba kwa iya bambance rayuwar fim ko auren fim da auren gaske? Addini ba abun wasa ba ne, amana ce Allah ya ɗauka ya baka. Rara, kada sai ka mutu yau a dinga ɗauko waƙoƙi ana sawa, zunubi za a dinga tura ma. Dauda Kahutu Rarara, yau kana ji a rayuwarka ka samu wata lafiya da wani jin daɗi da duk wani abu da kake so, to ka tuna fa Allah ya baka zuri'a 'ya'ya. Ka sanya ƙarshen su zai koma? Sakamakon fa wannan zunubi da kake yi da wannan ciyar da su da kake da kuɗin waƙa da sauransu, Allah zai iya jarabta ka ko a cikin ahalinka, zuri'a kama. Dauda Kahutu Rarara, harkokinka wannan haramun ne. Ka tubar wa Allah, ka canza sana'a, ka ji tsoron Allah, ka nemi halal. In Allah ya rubuta ka a cikin arziki sai ka samu kuɗi fiye da yadda kake samu a wajen ɓarayin 'yan siyasa. Yau kai ne siyan G-Wagon, waye ya siyo G-Wagon kuma da kuɗin al'umma. Saboda duk wanda ya leburanci a irin shekarunka ba zai dinga wannan ɓarna da kuke da kuɗi ba. Masu cin kuɗinku daga matanku sai me, sai 'yan uwan matanku. Wasu daga cikin kuma iyayensu ma ba sa samun isasshen abin da suke da buƙata. Sannan kuma yau kuna yin sadaka ne ko wani kyauta, komai sai kun kawo shi social media saboda ku nemi yadda al'umma a ce ai ku ne. Duk abin da al'umma ba za su gani ba su yaba muku ba, to ku wannan babu ruwan ku da shi. Behind camera is not your business. Kun fi so a zo a yi shi in public yadda za a dinga exaggerating ɗinku, ana praising ɗinku. Dauda Kahutu Rarara, ka tsaya ka kalli kanka sosai a baya, ka kalli cewa in kai ne irin wancan Dauda ɗin, jama'an nan za su yi ma abin da suke ma, 'yan siyasan nan za su yi ma abin da suke ma. In banda ka samu ɗaukaka a harkar ta waƙar, 'yan siyasan da ke jahilai da suke ganin kamar in kai musu waƙa ko ka ɗaukaka su a harkar siyasa za su samu kan 'yan arewa da ke mu an ɗauke mu wawaye. Da Rara ya sa challenge shikenan za a je a zaɓi wannan ɗan siyasa. Yana ganin yanzu kamar shi yake sa gwamna, yana ganin kamar shi yake sa shugaban ƙasa. Yau da muryar Rara ake amfani a Najeriya, wai shi ke magana da harshen Najeriya, Rara shi zai ce kaza. To yau akwai masu PhD, akwai masu masters, akwai masu degree holder, akwai wanda yake da NCE, akwai wanda yake da matakin secondary school. Dukkaninsu yanzu a Najeriya har zuwa wanda yake matakin professor. Yau a ce wai yanzu muryar Rara ta fi ta malaman mu kakaf muhimmanci a Najeriya, ta fi tasiri a wajen 'yan siyasa, ta fi tasiri kai, God forbid. Allah Ubangiji ka kiyaye mana imanin. Amma Rara, wannan shawara ce, in ka ga dama ka ɗauka, la ikraha fi din, babu tilas a addini. Amma dai tabbas ina kyautata zaton cewa na ma nasiha ne wannan, dan babu hanyar da zan bi in ma sai wannan, kuma wallahi wannan na yi ma na fita haƙƙinka. Kada in ka mutu Rara ka yi girman kai, wato mu dawo mu bayyana wa al'umma takabburanci da kai bayan mutuwarka, ko Allah jarabce ka da wata matsala. Allah fa komai zai iya a koda yaushe, baya shawara da kowa Allah. Da haka ka ji tsoron Allah Rara, ka kiyaye tun daga amanar Allah subhanahu wata'ala da ya baka na yaranka da matanka da kuma iyayenka, sannan da al'umma. Ka sani cewa fa ga dalili yasa suke binka. Babu wani mai ƙaunar ka saboda Allah, ba mai ƙaunar ka duk masu binka. Na gaya ma wannan maganar, kuma kai ma ko ka sani ko baka sani ba mun yi reminding ɗinka. That is.